To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. To wannan rana, kamar yadda kuka sani ne muku alƙawari zan kawo muku sharhi akan wasan jihar Sokoto, wato na damban shugabannin ƙananan hukumomin jihar Sokoto, wanda za mu iya cewa kamar wato wasa ne na mai girma gwamnan jihar Sokoto. Amma na ƙananan hukumomin jihar Sokoto ne wasan. Don haka zan so masu kallo mu haɗu da ku mu faɗi ra'ayoyinmu, mu kalli ya wannan wasa yake tafiya, sannan ya zai kasance, ganin cewa yanzu an zo an yi kamar kwata, an yi semi final a wannan wasa. Idan kuka duba a shekaran jiya an fafata wasa tsakanin Sha'aban, kamar yadda kuka sani dai wasan nan damun mutum huɗu ne a tsaye. Akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, akwai Jiniyo Ramadan daga ɓangaren shi ma Jamus, akwai Allah wato akwai Sha'aban Baran Isa Kasa daga ɓangaren Kudu, sannan akwai Shagon Kosilaye, mutum huɗu kenan. To a wannan wasa na ga an fafata wasa tsakanin Sha'aban na ɓangaren Kudu da kuma wato Alasan Garkon Bagon 'yan sanda, inda Alasan ya samu nasara akan Sha'aban ya buge shi. Shin wannan wasan na mota ne? Na wannan mota ne da ake fata a jihar Sokoto? Sannan na ga Garkon Kurma ya buge Shagon Kosilaye. Bayan da na sani shi shagon wato su Gurmaɗa sun fita daga wannan wasa. To da na ga a Shagon Kosilaye Garkon Kurma ya buge shi, sai nake tambayar ka, nake to wannan wasa ya canja ne, Gurmaɗa sun sake dawowa ne, ko kuma dai ya abin yake? To wannan wasa ya kuke ganin zai kasance? Alasan dai ya buge Sha'aban, sannan Shagon Kosilaye na ga Garkon Kurma ya buge shi. To da mu kuma mutum huɗu ne a wannan wasa kamar yadda na gaya muku. To ya kuke ganin wannan? Sai dai wasan Jiniyo Ramadan ne ban ga yadda ya kasance ba. Shin Jiniyo Ramadan yana tsaye ko kuma shi ma ya faɗi? A wannan wasa, wasa ne wanda kamar yadda na gaya muku da farko, wasa ne wanda yake da ɗauka hankali, wanda mutane suna ta ƙorafe-ƙorafe cewa an fara wannan wasa tun da daɗewa ba a gama ba. To masu kallo, za ku masu gidajen wasan nan uzuri, ganin cewa shi fa mai ɗaki shi ya san inda ɗakinsa yake zuba. Idan ka ga mutum ya sa wasa bai ƙarasa da wuri ba, shi ƙungiyar ramba kenan, to maybe akwai wani dalili da ya sa bai ƙarasa wannan wasa, bai ƙarasa wannan wasa da wuri ba. Kila wasu dalilai ne na uzurruka, amma wasu za ga suna faɗar ra'ayoyinsu a comment, ko kuma suna kiran masu gidajen wasan ma suna gaya musu maganganu da abin da ya kama da haka. Wannan wasa ne fa mai wahalan gaske. Amma yanzu gashi wasan an dawo kudu arewa, wato kudu da Gurmaɗa da kuma Jamus. Wa kuke kallo kuke wa fata ya lashe wannan wasa, ko in ce ya lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota, wanda kusan za mu iya cewa ake mata kiyasin kuɗi kusan naira miliyan 7? Ana ganin cewa Sakkwatawa mutane ne masu ɗa'a, masu ladabi da biyayya. Idan yanzu wannan wasa ya zo, fatanmu shine a yi wannan wasa final kenan, a yi wannan wasa lafiya, a gama lafiya. Ba wai a ce duk wanda Allah ya bawa a wannan wasa za mu iya cewa muna masa muna taya shi murna, muna kuma taya ɓangarensa, supporters ɗinsa murna kenan. Abin da muke roƙo da ɓangarorin nan uku, kudu, arewa da Gurmaɗa, ɗan wasan ku ba abin da za ku yi masa wanda zai zama abin farin ciki ga shi shine addu'a. Duk wanda Allah ya ba wannan wasa, addu'ar mu shine Allah ya taya shi riƙo, kuma Allah ya taya ɓangaren supporters ɗinsa wato riƙo, da kuma muna taya su murna. Don haka wannan wasa ya zo gargara, za mu iya cewa yanzu final za a je kenan. Alhassan dai ya buge Sha'aban.
Yanzu Alasan yana tsaye. Shagon Kosila ma ya faɗi. To za mu iya cewa wai kuɗin babu kowa kenan? Ya rage kenan za mu iya cewa Gurmaɗa da Jamus kenan, ko kuma wasan Garkuwan Kurma ba cikin nan mota yake ba? Ina so ku gaya mana ra'ayoyinku wanda suka sani a wannan, musamman 'yan jihar Sokoto. Garkuwan Kurma da ya buge Shagon Kosilaye, wannan wasan yana cikin wasan mota ne ko kuma baya ciki? Muna so mu ji ra'ayoyinku. Idan kuma yana cikin wasan mota, yanzu za mu iya cewa kenan za a fafata wasa tsakanin Gurmaɗa da Jamus kenan. To da Gurmaɗa dai, Alasan dai yana tsaye. Garkuwan Kurma an ya dawo cikin wannan wasa shi ma yana tsaye. Jamus kudawa kuma babu kowa, ɗaya mutum ɗaya da rage. Da haka muna so ku gaya mana ra'ayoyinku, kuma ku yi waɗannan 'yan wasa fatan alkhairi. Shi ma wasan zan samu muku shi cikin wannan tattaunawa, ko in ce cikin wannan sharhi, ku kalli yanda wasan yake kasance, ko kuma in ce ku kalli yanda wasan ya kasance domin ku gaya mana ra'ayoyinku. Kamar yadda ku sani dai, 100% masu kallo muna tare da ku, kuma muna yaba muku da jinjina mana da kuke yi da kuma ba mu goyon baya da kuke wajen kallon mu a kowane wannan lokaci. Idan kun ga muna yin wani abin da yake kuskure ne, muna roƙon ku ku gyara mana ta comment, ba ta faɗan maganganu marasa daɗi ba. Dan ku ne da ku muke alfahari, kamar yadda ku sani, da ku muke alfahari. Idan babu ku, kamar babu mu ne. Da haka idan kuka ga kun yi wani abu na kuskure, kuma kuna da dama ku gaya mana ra'ayoyinku cewa ga ma irin sharhin da kuke so mu yi, mu sharhi akan abu kaza. Kamar yadda daga ku ne da ku muke alfahari. Da haka ku gaya mana ra'ayoyinku a wannan wasa na jihar Sokoto. Shin wannan wasa wa kuke ganin shine zakaran wannan wasa? Duk da cewa kamar yadda na gaya muku a ɗazu, dan ba mace mai ciki ba a san abin da za ta haifa ba. Da haka mu haɗu a comment section domin mu ji ra'ayoyinku. Sannan shi ma wannan wasa na Sokoto, me kuke so ku ga an gyara? Ku gaya mana abin da kuke so dan wannan comment ɗin ku fa masu gidajen wasan nan suna karantawa, suna ganin ra'ayoyinku. Da haka ku gaya mana ra'ayoyinku da sunanka, da sunan garin da kake, da kuma abin da kake so waɗannan masu ƙungiyoyin dambe su faɗa ko kuma su gyara. Haka su ma masu 'yan wasan nan, ku gaya mana a ra'ayoyinku me kuke so. Maybe a ɗan wasan ku kun ga yana yin wani wasa abin da ba daidai ba a wasa, ku gaya mana a comment me kuke so ku ga ya gyara, don su ma suna ganin comment ɗin, muna gaya musu. Wannan shine abin da muke so ku gaya mana a comment. Sannan kuma ku faɗi ra'ayoyinku a kowane lokaci, kamar yadda muna tare da ku. Masu kallo, ina godiya da lokacin da kuke ba mu da kuma jinjina mana da kuke wajen wasannin wannan wasa na gargajiya, ga musamman wanda suke iya zuwa gidan wasa su kalla da kuma wanda suke bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X Twitter. Masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafin mu na Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu bin mu kuma a Instagram da TikTok, kuma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a X, wato Twitter kenan, kuma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Domin in samun irin waɗannan sharhi na wasanni da kuma kawo muku wasannin na dambe kai tsaye da kuma firarraki irin waɗannan. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Kamar yadda na gaya muku da farko, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.